Sai ba su da sauran mutane an da suka keɓanta, ƙara sai ce da shi, ana akoka shi, ni dan uwanka ni ne Yusuf, ni dan uwanka na Yusuf. Amma kada ka gaya musu, karka ce komai, kai shiru abinka. Fala tabta is bima kanu ya'malun. Duk irin abin da suke mana na bakin ciki, duk irin abin da suke mana na kaidi na sharri, kada ka yi bakin ciki, ka yi haƙuri. Ni ne dan uwanka Yusuf. Sai kuma ya gane shi. Yaya gida? Yace lafiya. Yaya baba? Lafiya. Yaya jatuman mu? Lafiya. Yaya suwaye? Lafiya. Yace to kai shiru, kuma zan yi dabara in zaunar da kai ana so su tafi. To mu tafi.
فلما جهزهم بجهازهم.
To shikenan su an abin nan an kai su wani wuri masaukin su can. Yace wannan yaro ku bashi kwana da ni. Shikenan yana tare da Yusuf. Walamma jahazahum bi lokacin da aka shirya musu kayayyakin su, wato aka karɓi kuɗin su, aka kuma auna musu komai da komai aka shirya musu.
جعل السقاية في رحل أخيه.
To kayan Bunyamin sai aka ɗauki tiya ta gwamnati, kwanon awo da ake musu awo da shi, sai aka sa cikin kayan Bunyamin. Na'am.
ثم أذن مؤذن أيتها العير إنكم لسارقون.
To shikenan ayan ban kwana su kuma sun tafi, ga sunan su 11 kan raƙumar su. Shikenan to Allah shi kiyaye, sai an jima suka tafi. Bayan sun tafi sun fita bayan gari, sun ma'azana mu'azzinu, sai wani mai kira ya kira, na da munadin, sai ya kira, ina kiran su, yana bin su yana kira, ayatu hal iru, yana ce ya ku waɗannan wato matafiya ku dawo, innakum lasariqun, ce ku barayi ne, ku dawo, kun mana sata, ku dawo. Da jin wannan magana sai suka tsaya suka yi turus. Me suka ce?
قالوا وأقبلوا عليهم ماذا تفقدون؟
Kalu sai suka ce wa aqbalu alaihim, sai suka juyo zuwa ga masu kiran nan, ma za tafqidun, me kuka rasa, me aka sata muku?
قالوا نفقد سواع الملك.
Sai suka ce tiya ta gwamnati, kwanon awo na zinari shine ba mu gani ba.
سواع الملك.
Shine.
ولمن جاء به حمل بعير وأنا به زعيم.
Sai suka ce wali man ja'a bihim al-ba'irin, kuma an ce duk mutumin da ya samo wanda ya sace wannan za a bashi kayan raƙumi guda min ta'amin na abinci, ya yakunu ju'lan lahu, zai zama wato ladan sa kenan. Wa ana bihi za'im, kuma ni na yi lamunin cewa zan je in nemo duk abin inda suke. Ku ne aka muku awo kuma yanzu yanzu nan bayan tashi kuma ga wannan kwanon awo ba.
قالوا تالله لقد علمتم ما جئنا لنفسد في الأرض وما كنا سارقين.
Kalu sai suka kama rantsa kuma a wajen. Kalu sai suka ce tallahi muna rantsuwa da Allah. Kun ga tallahi kalma ce ta rantsuwa, tafi billahi ƙarfi, tafi wallahi ƙarfi. Tallahi suka ce muna rantsuwa da Allah, kuma rantsuwan mai tsanani. Laqad alimtum, haqiqa ku ba kun san, ma ji ina li nafsida fil ardi, ba mu zo da mu yi barna a cikin kasan ku ba, wa ma kunna sariqin, kuma mu ba barayi ba ne. Ƙwace mana mun yi sata, mai muka sata? Yace ku koma da koma. Yake aka koma da su gaba ɗaya wajen Yusuf. Me ya abin ya faru?
قالوا فما جزاؤه إن كنتم كاذبين.
Kalu sai su waɗannan da suka biyo suka ce fa ma jaza'uhu, menene sakamakon ainihin wato menene sakamakon sa in kuntum kadibin, menene sakamakon wanda muka sami kayan mu a hannunsa na sata ɗin nan, in kuntum kadibin, in kun kasance kuma ƙaryata ne cewa ku ba barayi ba ne, in muka samu kayan a wajen ku, wanda muka samu kayan a wajen sa, menene sakamakon sa?
قالوا جزاؤه من وجد في رحله فهو جزاؤه.
Kalu sai suka ce jaza'uhu, sakamakon sa, man wajida fi rahli, wanda aka samu wannan kayan sata cikin kayan sa, fa huwa jaza'uhu, to sakamakon da kuke wa barawo a nan kasan shine sakamakon sa.
كذلك نجزي الظالمين.
Haka nan muke sakantawa azzalumai, inji Allah.
فبدأ بأوعيتهم.
Shikenan a wajen sai aka ce to kowa sauke kayansa kuma. Ku kwance kayan ku duk gaba ɗaya, ku kwance, sai ku kwance kaya suka sauke a ƙasa. Sai aka kama binciken kaya kuma. Fa ba da sai aka fara bincike bi auya cikin wato da kayayyakin su, su waɗannan su 10 aka fara binciken kayayyakin su.
قبل وعاء أخيه.
Kamin a zo kan kayan dan uwan Annabi Yusuf wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya, Binyamin ɗin nan.
ثم استخرجها من وعاء أخيه.
Shikenan a juya kayan wannan babu, a juya kayan wannan babu, a juya kayan wannan babu. Kayan su kare gaba ɗaya. Da aka zo kan kayan wannan yaron ana juyawa sai ga tiya ta gwamnati kawai ta faɗo daga cikin kaya.
كذلك كدنا ليوسف.
Da suka kwanan awon sai suka sun da kai kuma. To shine Allah ke cewa kazalika kidna Yusuf, haka nan muka shirya wa Yusuf muka ce masa yi, inji Allah. Na'am.
ما كان ليأخذ أخاه في دين الملك إلا أن يشاء الله.
Ma kana ya kuda kawo bai zan zai ba zai kama dan uwansa fi dinin malaki don Allah ya bashi abin a cikin addini irin na abin nan, wato mulki irin na president na Masar, ya kama dan uwansa da sata ba, illa an sha Allah, sai Allah ya so. Allah ne ya ga dama ya shirya masa wannan, ba wai yayi ne don ya kama shi cewa shi barawo ba.
نرفع درجات من نشاء.
Allah ya ce muna ɗaukaka darajar wanda muke so, in ji.
وفوق كل ذي علم عليم.
Duk inda mutum ya kai da iliminsa kuma akwai wani mai ilimi sama da shi har ilimin ya koma ga Allah. Na'am.
قالوا إن يسرق فقد سرق أخ له من قبل.
Na'am. Kalu sai suka ce in ya sari, to kun ga an fidda wannan tiya ko?
Daga cikin kayan dan uwansu. Saboda haka suka ce to kun ce kowa barayi ba, menene wannan? Sai suka yi shiru. Kalu sai suka yi magana kuma. In ya suka ce to in an ce wannan yaro yayi sata ba mamaki yayi sata. Faqad saraka, ga Yusuf tsaye fa, ga waɗannan kuma sojojin suna tsaye da shi, ga jama'a kuma an haɗu. Suka ce in ya saraka, har in aka ce wannan yaro yayi sata ba mamaki. Faqad saraka akun lahu min qabl. Ba mun ga muku cewa da can akwai dan uwansa wanda ya tafi je mutu a daji ba? Suka ce ya ce ai barawo ne shi. Kuma da shi da wannan, da shi da wancan da ya mutu din uwansu ɗaya. Saboda haka satan sun sha maman uwansu ne. Yusuf yana tsaye yana jin su, yana tsaye yana jin su. To me ya faru?
فأسرها يوسف في نفسه ولم يبدها لهم.
To sai Yusuf yayi wata magana amma a cikin zuciyarsa. Fa asarraha Yusuf, sai Yusuf ya ɓoye ita wannan magana fi nafsi cikin zuciyarsa, walam yubdi halakum, bai bayyana ta gare su ba. Me ya ce a cikin zuciyarsa?
قال أنتم شر مكانا.
Sai ya ce ai ku kun fi kowa sharri, tunda kuka sace dan uwanku daga wajen ubanku, kuka je kuka bar duka, kuka je mai cikin rijiya, kuka je kuka sai da shi, kuka yi masa kaza da kaza, ai kun fi kowa sharri. Na'am.
والله أعلم بما تصفون.
Allah ya fi kowa sanin game da abubuwa da kuke sifantawa.
قالوا يا أيها العزيز
Sai suka dawo kuma suna rarashin sa, suka dawo wajen Yusuf kuma suka ce ya ayyuhal azizu, kalma ce ta girmamawa, kamar ka ce ranka shi daɗe. Na'am.
إن له أبا شيخا كبيرا
Wato wannan yaro wanda aka mashi da kayan sata ɗin nan, inna lahu aban, yana da wani baba shaykhan, dattijo ne, kabiran, wanda yake ya girma ƙwarai.
فخذ أحدنا مكانه
Kuma yuhibbu aktharu minna, ya fi son sa da mu. Saboda haka in muka kuma ba wannan yaron tashin hankali kuma ya zo. Saboda haka fa kuz ahadana, ka kama ɗaya daga cikin mu makanahu maimakon sa, duk abin da za a yi masa kada a yi masa, a kama ɗaya daga cikin mu, ko aka ga dama a kama a yi masa abin da za a yi masa.
إنا نراك من المحسنين.
Sai suka ce mu muna ganin ka kana daga cikin mutanen kirki masu kyautatawa, kana yin aikinka don Allah, saboda mun ga da ka tarbe mu, mun ga da ka riƙe mu, mun ga irin zama da kake da mutane.
قال معاذ الله أن نأخذ إلا من وجدنا متاعنا عنده
Sai ya ce a'udhu billahi, ba za mu kama kowa ba sai wanda muka samu kayan mu a wajen su, shi za mu kama. A ga barawo a bashi mu bar barawo mu je mu kama wani, in muka yaka kuma inna idan la zalimun, wato mun zama azzalumai kenan.
إنا إذا لظالمون.
Na'am.
فلما استيأسوا منه خلصوا نجيا.
Da suka lokacin da suka tabbatar cewa ba za a ba su wannan yaro su tafi da shi ba fa, shikenan kala suna jiyan, sai suka koma gefe kuma sai suna meeting. Su goma nan ga suna meeting yanzu kamar a gansu. Me suke cewa?
قال كبيرهم
Sai wani babba daga cikin su mai hankali sai ya ce, wato Yahuda kenan,
ألم تعلموا أن أباكم
ya ce ba ku sani ba anna ba ku cewa ubanku tun farko
قد أخذ عليكم موثقا من الله
ya ɗau alkawari da tsakanin ku, wato daga Allah, kowa daga cikin ku fa kafin ya fito sai da ya rantsuwa na alkawari tsakaninsa da Allah a gaban baba cewa za mu koma da Bunyamin. Ba kun manta da wannan rantsuwa da muka yanzu? Kun manta da wannan alkawari da muka ɗauka? Yanzu mu kwashi ki mu je gida ba wannan yaro, me za mu je mu faɗa baba?
ومن قبل ما فرطتم في يوسف
Kuma kun manta abin da kuka yi wa Yusufu da can? Kaga shi ke cewa kar a kashe shi, shi ke cewa in za a jefa dutse ce ku bari. Kaga ya zo ya samu bakin magana tsakanin su, ce kun manta abin da kuka masa, wato shi wanda shi ke da. Na'am.
فلم نبرح الأرض
Yace to ni ba zan bar wannan kasa ba gaskiya, in za ku tafi ku tafi, amma ni kamar zan bar wannan kasa ba
حتى يأذن لي أبي
sai in babana ya aiko ya ce in tafi ba komai, shikenan.
أو يحكم الله لي وهو خير الحاكمين.
Ko kuma Allah ya wani hukunci a kaina, Allah shine fiye masu hukunci, ko Allah ya kashe ni a nan, ko kuma ina nan dai sai na ga wannan yaro in ma kurkukun ne ya je ya fito mu je da shi wajen baba tare.
ارجعوا إلى أبيكم
Sai ya ce ku kan ku tafi wajen baba, ni ina nan a nan.
وقولوا يا أبانا
In kun je ku faɗa masa gaskiya, ku ce ya babanmu, to ɗanka fa yayi sata.
إن ابنك سرق وما شهدنا إلا بما علمنا
Kuma ku gaya masa cewa baba mu ba mu ba da shaida sai game da irin abin da muka gani, irin abin da muka aka yi a gaban mu ne muka gani, shine muke ba da shaida akai. An buɗe kayan mu ba a ga tiya ba, ana buɗe kayansa, ana juya kayansa, sai ga kwanon awo ya faɗo daga ciki.
وما كنا للغيب حافظين.
Amma abin da yake fake yake na gaibu wanda yake ɓoyen mu sani ba, zai yi wa ɗauko tiya ne aka sa a ciki lokacin ba mu nan, sannan aka zo aka ce shi ya sace wannan ba mu sani ba, zai yi kuma shi ya ɗauka din ba mu sani ba, amma mu dai abin da muka gani an juye kayansa mun ga tiya ta gwamnati a ciki.
واسأل القرية التي كنا فيها
Ina yawa baba, wato shi ke gaya musu in kun je ku faɗi, ina yawa baba abin da muke gaya ma ɗin nan ba za ka yadda ba, in har baka yadda ba was'alil qaryata allati kunna fiha, muta wato ka tambayi alƙarya wato wadda muke cikin ta, hiya Misr, wato Misr, wato Masar kenan. Ka tambayi wato lokacin da wannan abu ya faru ba mu kaɗai ne a wajen ba, akwai waɗansu mutane na wannan gari namu da suka je awon abin ya faru a gaban su, sun san magana. In kana gani ƙarya muke yi, was'alil qaryata allati kunna fiha, ka tambayi mutanen alƙaryan wadda muke ciki tare.
والعير التي أقبلنا فيها
Sannan kuma da jama'a da muka wato sayan abincin ba mu kaɗai muka je ba, akwai waɗansu jama'an da muka je da su ɗin nan abin ya faru a gaban mu muna gani kuma sai ya faru a gaban su. Ka kira su ka tambaye su, zaka ji yadda muka gaya maka nan haka abin yake. Na'am.
وإنا لصادقون.
Sai suka ce wallahi mu gaskiya muke yi.
قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا
To yanzu sun tafi, su waɗannan su tara sun tafi.
Sun je kuma an samu uban an gaya masa duk wannan magana. Da aka gaya masa, kala sai uban ya ce, bal ya ce a'a, maganar ɗana ya sata wannan mata taso ba. Sawwalat lakum anfusukum amra, zuciyanku dai ta shirya muku kuyi wani abu, kun je kun yi abin da kuke so shikenan.
فصبر جميل.
Ya ce ni abin da ya kamata in yi haƙuri kawai shi fi dacewa da ni, zan yi haƙuri mai kyau. Wannan jarrabawa Allah yake mu na sani.
عسى الله أن يأتيني بهم جميعا.
Kuma ya ce ina fatar Allah zai zo min da Yusuf, zai zo min da Bunyamin gaba ɗaya da rai na zan gansu in Allah ya yarda.
إنه هو العليم الحكيم.
Ya ce Allah shine masani kuma mai hikima fi sunhi cikin aikinsa.
وتولى عنهم.
Shikenan sai ya watsar da su, sai ya fita hanyar su.
وقال يا أسف على يوسف.
Sai ya kuma yana gaya wa Allah damuwansa, ina bakin ciki. Wa kala sai ya ce ya asafi ala Yusuf, sai fita ga sunan zaune da ya faɗi wannan magana sai ya watsar da su kuma shikenan sai ya zauna kuma sai ya ce ya asafi ala Yusufa, ya bakin ciki na game da Yusuf, na rasa Yusufa, na rasa kaninsa, wannan bakin ciki, ya bakin ciki na akan Yusuf. Na'am.
وابيضت عيناه من الحزن فهو كظيم.
Wato kowane mutum a ƙwayan idonsa akwai baki da fari ko? To bakin na idon ubansu bakin saboda kuka da bakin ciki ya rasa Yusuf har ya zama fari ma. Wa huwa kazim, yana cike da bakin ciki, yana cike da bakin ciki. Na'am.
قالوا تالله لقد علم قالوا تالله تفتأ تذكر يوسف حتى تكون حرضا أو تكون من الهالكين.
Lokacin da ya ce ya asafe ala Yusuf, ya bakin ciki na bisa ga rashin Yusuf. To su kuma a wajen sai suka ce tallahi, suka ce muna rantsuwa da Allah baba, tafta'u ba za ka gushe ba ta zakuru Yusuf, kana ta ambaton Yusuf kullum, kana tunaninsa, Yusuf na nan a ranka, ba za ka gushe da tunanin Yusuf da maganarsa ba.
حتى تكون حرضا
Sai ka zan wato wanda yake mai rauni, wato mutumin da yake wato yake sai ka kasance wato mai rauni. Na'am.
أو تكون من الهالكين.
Ko ka zan daga cikin halakakku ma, wato waɗanda suka mutu saboda maganarsa. Mutum ya mutu baba tuntuni, kana nan kana ta maganarsa kullum Yusufa Yusufa, ba labarinsa, ba san inda yake ba, kirkeci ta cinye shi, kan zo an maka magana abin da ya faru, kana magana Yusufa. Na'am.
قال إنما أشكو بثي وحزني إلى الله.
Sai ce in kala, sai ce inna ma ashku bathi, ai ina kai karan bakin ciki nan, an ce bathu wato bakin ciki, babban bakin ciki mai girma wanda yake mutum bai, ai akwai bakin cikin da mutum ke iya boyewa ko ina bakin ciki amma sai ya ɓoye ba a sani. To bakin cikin da bai iya boyewa dole sai ya watsu mutane sun gane, ko ta hanyar rama, ko ta hanyar maganganu, ko ta hanyar yin wani abu. Wannan shine ake kira bathu. Sai ya ce da wancan da bathu da huzunu, huzunu kuma shine wanda mutum ke iya ɓoye shi. Sai ya ce inna ma ashku bathi wa huzni ila Allah, da bakin ciki na babba da wannan ƙaramin bakin cikin ina kai kukan su ga Allah ne ba gare ku ba.
وأعلم من الله ما لا تعلمون.
Ya ce ni kuma na san irin abin da ba ku sani ba game da Allah.
يا بني اذهبوا فتحسسوا من يوسف وأخيه ولا تيأسوا من روح الله.
Sai ya ce to ku da suka dan kwana biyu aka huta kuma sai ya ce to ya ku yayana idhabu, sai ya ce gaba ɗaya ku tashi ku tafi, fata hassasu min Yusuf, ku je ku yi bincike akan Yusuf, ku nemo shi, wa akhihi da shi da dan uwansa Bunyamin, ku je ku nemo inda suke duk gaba ɗaya. Wala tai asu min rauqillah, kada ku ɗebe tsammani daga rahamar Allah, na san suna nan da rai ba su mutu ba, ku je ku yi bincike in Allah za ku same su.
إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون.
Sai ya ce innahu yadda al'amari yake la yasba mai ɗebe tsammani daga rahamar Allah, ka nemi abu baka samu ba, in aihuwa ne ka nema baka samu ba, kuɗi ka nema baka samu ba, mulki ka nema baka samu ba, wani abu ka nema baka samu ba, kuma ka dawo ka ce ni kan na rasa kenan kuma ba zan samu ba, ba mai yin haka sai kafiri. Innahu la ya'su, ba mai ɗebe tsammani min rauhillahi daga rahamar Allah illa alqaumul kafirun, sai mutane kafirai.
فلما دخلوا عليه
To saboda haka yanzu kuma sun tashi, sun ɗauki raƙuma, sun ɗauki buhuna, har sun riƙe yan kuɗi a hannunsu domin garin neman Yusuf kuma wato in za su dawo sai a sai abinci kuma a dawo da shi gida. To yanzu sun shiga wajen Yusuf. Falamma dakalu alaihi, lokacin da suka shiga zuwa ga, suka shiga ga Yusuf.
قالوا يا أيها العزيز مسنا وأهلنا در وجئنا ببضاعة مزجاة فأوف لنا الكيل وتصدق علينا.
Na'am. Falamma dakalu alaihi, lokacin suka shiga zuwa gare shi, wato suka je wajen Yusuf kenan. Kalu sai suka ce ya ayyuhal aziz, suka ce ranka shi daɗe, masana wa ahlana dhurru, talab abin nan fari ya shafe mu da mu da iyalanmu, mu kanmu da matanmu da ƴaƴanmu da iyayenmu da jikokinmu, duk muna cikin fari, ba mu da abinci, yunwa zai kashe mu ranka shi daɗe. Waje ina bi bida'atin musjatin, amma yanzu mun zo da wata haja maras kima, mun zo da kuɗi ba kuɗin a zo a gani ba. Saboda haka abin da muke so da kai, fa aufi lana kailu, ka cika mana ma'auni, ka ba mu abinci yadda ya kamata a baiwa mutane suke da isasshen kuɗi. Wata sadaka alaina, kuma ka yi mana sadaka. Wannan ina gwada cewa annabawa da suka shige gabanin manzon Allah suna cin sadaka, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya hana shi cin sadaka, baya cin sadaka da shi da danginsa na kusa.
إن الله يجزي المتصدقين.
Sai suka ce hakika Allah ina sakanta ma sadaka, ranka daɗe, kai mana sadaka, Allah ina sakanta ma sadaka. Suna mai a wajensa, so suna roƙo. Na'am.
قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف وأخيه إذ أنتم جاهلون.
To kun san mutum da dan uwansa fa, da faɗin wannan magana suka ce da mu da iyayenmu da matanmu da ƴan uwanmu da wane ne duk muna cikin fari.
Yunwa zai kashe mu, ba abinci. Sai ya tuna da babansa da yan uwa da jatumansa da sai ya tuna kuma abin nan zumunta da ke tsakaninsu. To sai wata magana wanda zai sa su gane shi. Qala lakum, sai ya ce da su, hal alimtum ma fa'altum bi Yusufa wa akhihi idan antum jahilun? Shin yanzu kun san irin abin da kuka aikata wa Yusufa da shi da dan uwansa lokacin ba ku san al'amarin Yusufa da ya zama haka ba? Kun sani, kun tuna da abin da kuka ba Yusufa da can? Da faɗin wannan magana sai suka kama kallonsa kuma, kai, ko shine ne? Sai kuma a kalle shi da kyau. Sai suka gane kuma shine. Me suka ce?
قالوا أئنك لأنت يوسف؟
Sai suka ce, a lalle kai ne Yusufa kuwa, kai ne. Mun gane kai ne yanzu. Na'am.
قال أنا يوسف وهذا أخي.
Sai ce ni ne Yusufa, kuma wannan dan uwana ne gashi.
قد من الله علينا.
Yace hakika Allah ya yi mana baiwa. In aka ce mana Allah ya maka baiwa ba tare da wata wahala da ka sha ba, Allah ya yi mana baiwa. Na'am.
إنه من يتق ويصبر.
Kaga yadda al'amari yake, kun ga yadda al'amari yake, duk mutumin da ya haƙuri, wato ya bi dokokin Allah, wa ya sabir, kuma ya haƙuri akan irin abin da Allah ya ɗora masa.
فإن الله لا يضيع أجر المحسنين.
To hakika Allah baya tozartar da ladan masu yin aiki domin su, Allah zai kashi babban matsayi.
قالوا تالله لقد آثرك الله علينا.
Qalu, sai suka ce, tallahi muna rantsuwa da Allah, laqad atharaka Allahu alaina, hakika Allah ya ɗaukaka ka akan mu.
وإن كنا لخاطئين.
Kuma babu shakka game da abin da muka maka a da can, wallahi wallahi mun yi kuskure, mun yi laifi babba. Na'am.
قال لا تثريب عليكم اليوم.
Sai ya ce a'a, babu zargi akan ku yau, ba komai, kar ku damu, wannan magana ya wuce, kar ku damu.
يغفر الله لكم.
Sai ya ce Allah zai gafarta muku, ba komai, wannan ku manta da wannan, ya riga ya shige.
وهو أرحم الراحمين.
Allah shine fiyayyen masu jin kai.
اذهبوا بقميصي.
Sai ya ce to akwai wani abu, kun gani ana cewa dan uba rigan kaya, dan uba wato mugun mutum ne, ba haka ba ne. Kun ga sanda wannan abu ya faru tsakanin su, inda wani bariya za shiga cikin su da yanzu ya ji kunya, ko kuwa? Shine dan uba wato ba mugun mutum ba ne, dan uwa ne na ƙwarai. Sai dai in hasada, kun ga wannan ai hasada ce ta shiga tsakanin su. Saboda haka muddin mutum baya da hasada tsakaninsa dan uwansa, zai zauna lafiya lau. In Allah ya kai mutum wani matsayi, ka taya shi murna, kai ma kana so Allah ya kai ka. Don me zaka masa sharri ka ce bai isa ya je ba? To sharri da kake masa nan fa kaman kana iza shi ne. Don me? Don kana faɗa da Allah ne, ka ce Allah bai san abin da yake yi ba tunda ya kai wannan mutum wannan matsayi. In ka ce ka masa tsiya, sai Allah ya kama ka, domin kaman kana faɗa da Allah ne. Yanzu ko gwamna ya ɗauko ne bashi kantoma, ya bashi chairman, kai kuma ka ce bai isa ba, bai isa ba, da wa kake faɗa? Ka ce da gwamnan nan. Don me? Domin ka ce gwamnan bai san abin da yake yi ba. Ko shugaban kasa na wani ya zama gwamna ya tura shi wani state, kai kuma ka ce ba ku yarda ba. Don me? Don wannan bai dace ba. Ku ce kuma za ku yi faɗa da shi, shugaban kasa zai ƙyale ku? To haka Allah yake. In Allah ya kai mutum wani matsayi, ka taya shi munna. Kar ka ce ai bai dace ba, kai ƙoƙarin masa shari kuma ka sauko da shi. To abin da kake masa nan kaman kana masa taki ne, kuma kana ƙara masa taki ne don ya ci gaba. To yanzu akwai wani abu, shikenan kuma sai suka aka rungume juna kuma, shikenan sai kuma ya kama tambayan su, yaya su baba? Suka ce lafiya. Yaya jatu mata? Lafiya. Yaya su wani? Lafiya. Yaya su wani? Lafiya. Kai yanzu matanka nawa kaza ne, ƴaƴanka nawa kaza ne, kai fa? Ya ce ai alhamdulillah. To shikenan sai wani abu, sai ya ce idhabu bi qamisi.
اذهبوا بقميصي هذا فألقوه على وجه أبي يأت بصيرا.
Na'am.
وأتوني بأهلكم أجمعين.
Sai suka ce masa sai dai baba akwai wani abin da ya same shi, domin ka san rabuwanka da baba yanzu shekara 80 kenan. Eh, baba ya yi kuka bakin ciki, kullum maganganunka, kullum Yusufa, kullum Yusufa. Baba ya so ya zama kamar makaho. Bakin idon nan na kwayan idon nan na baba bakin ya zama fari saboda kuka. To Yusuf sai ya gane cewa annabawa sukan yi rashin lafiya, sukan cuta takan same su, amma bai nakasa su, ko ga annabi makaho ko kuturu ko gurgu, babu. Sai ya gane wannan abin da ya sami uban saboda bakin cikin rashin ganin sa ne. Saboda haka sai ya samu rigarsa. Rigar mutum kun san akwai kanshin jikinsa a ciki ko? Kuma kanshin jikin mutum ma'arufun, sananne ne, liman ya arifu, ga wanda ya san shi dace. Ka shaksiyati, kamar hoton mutum ne. Da ka san mutum kaga hotonsa a ƙasa ka ɗauka hotonsa, ko ya faɗi ka ɗauka, da ka sai ka ce wannan wane ne ko? To haka kanshin jikin mutum ke. Shi yasa dabbobi ke gane kanshin jikin masu gidansu ko? Idan kana da dabba, wato kanshin jikin mai gidan ta sani, da ganin ka sai ta zo da gudu. To haka nan kanshin jikin mutum wato sananne ne ga mutumin da ya san shi. Sai ya ɗauki rigansa, sai ya ninke rigan nan. Da ya ninke rigan sai ya ba su, sai ya ce wannan riga tawa ku tafi da ita wajen baba. Idan kun tafi ku jefa rigan haka a fiskan baba, idonsa zai buɗe, tar matsatsau zai gani sosai. Na'am, shine ya ce idhabu bi qamisi hada, ku tafi da rigata wannan wajen baba ko? Shine ya ce wato wa huwa qamisu, shine rigan sawansa. Waqtasaba min rihihi, ya tanadin kanshin jikinsa. Farihul insan, saboda kanshin jikin mutum ma'arufin sananne ne, mithlu shakhsiyatihi, kamar shakhsiyansa ne.
Liman kana ya'rifu, ga wanda ya san shi. Idan kun tafi da rigan nan, fa alquhu ala wajhi abi, ku je ku jefa a fiskan baba, ya ci basira, zai zo mun yana mai gani sosai. Na'am.
وأتوني بأهلكم أجمعين.
Sannan kuma in kun tashi zuwa, ku zo mun da ku da matanku da ƴaƴanku da jikokinku da suwa ne naku duk gaba ɗaya, kar ku rage mutum ɗaya, duk ku zo ku same ni.
ولما فصلت العير.
To yanzu an yi ban kwana da shi, sun haura kuma sun ɗauki wannan abinci suna tafiya kuma. Kun ga ana tafiya da me? Da murna da nishaɗi. Eh, shine ce fala walan ma fasalatil iru, lokacin da waɗannan jama'a kharajat min arish mis, lokacin da suka fita daga ainihin ƙasar Masar, tsakanin Masar kuwa da ainihin garin su tafiyan kwana 8 ne. Me ya faru?
قال أبوهم.
Babansu yana can gida tare da jikokin waɗannan, tare da ƴaƴan waɗannan da kuma jikokinsu suna gabansa. Sai uban ya ce da su, na'am.
إني لأجد ريح يوسف لولا أن تفندون.
Sai ya ce musu jikoki na, inni la ajidu riha, tsakanin su ba kwana 8 ne tukun, sannan sai ai kwana 8 sannan a zo, ko kwana 1 kuma ba ai ba, an bar kasan kenan kurun. Daga can sai Allah ya turo iska, sai ya ɗauki kanshin Yusuf daga cikin wannan riga, sai ya je ya jefa a hancin baban, sai ya ji kanshin Yusuf. Sai su gashi kawai yana farin ciki. Suka ce mai irin murna ne, murna ce wannan. Sai ya ce inni la ajidu riha Yusuf, ya ce wallahi, ya ce haƙiƙa ni ina jin kanshin jikin Yusuf, laula an tufannidun, ba don kada ku wautar da ni, ku ɗauke ni wawa ba, wato ina magana irin ta tsufa ba, sai in ce muku ina jin kanshin jikin Yusuf inda nake ɗin nan a yanzu.
قالوا تالله إنك لفي ضلالك القديم.
To jikokinsa ne, kalu sai suka ce tallahi muna rantsuwa da Allah baba, innaka kai ɗin nan lafi dalalikal qadim, kana cikin batan ka da daddan tsohon batan nan kana cikin sa har yanzu. Mutum ya mutu, Yusuf ba mu gan shi ba, ba wanda ma ya san inda yake yanzu, kerkeci ta cinye shi, shekara wajen 80 mutum ya mutu, har yanzu ka ce wai kana ina nan, har ma kana jin kashin sa, ina yake kana jin kashin sa? Na'am.
فلما أن جاء البشير ألقيه على وجهه فارتد بصيرا.
To lokacin da aka tafi, aka ɗauki Yusuf aka jefa shi a cikin rijiya, aka mar duka, aka cire masa riga, aka yanka wata dabba, aka shafa jini cikin riga, aka ce wato kirkeci ne ya cinye shi ko? To da suka ɗako rigan suka kawo uban, wanda ya ɗako rigan ɗin ya kawo shine Yahuda. Kun ga ba zai daɗi ba saboda yadda ya kawo masa wannan riga. To tunda shi ya bakanta masa rai da farko, ya kamata kuma ya faranta masa rai. Sai ya ce to rigan nan tunda ni ɗauki rigan jini na kai, to a bani wannan rigan kuma na farin ciki in kai. Wato sai ya riƙe wannan rigan ya tafi da shi. Shine ce falan ma an ja albashir, lokacin da mai bishara ya zo shine Yahuda ɗin nan. Wa kana qad hamala qamisud dami, alhali shine ɗauki wancan riga na jini. Fa habba an yafrihahu, sai so ya faranta uban rai, kama akhzanahu, kama yadda ya bakanta masa rai. Da ya zo da rigan, alqahu, sai ya jefa riga din ala wajhi, a fiskan babansu. Fartar da basira, sai ga uban din idonsa ya buɗe tar masa tsau, yana gani sosai. Na'am.
قال ألم أقل لكم إني أعلم من الله ما لا تعلمون.
Sai ce da yaya, sai suka bashi labari, ai Yusuf na nan da ransa, ai ga rigansa, ai ga kaza da kaza, ai da ina ta fara a kurin, ina dariya ina murna. Sai jikokin kuma suka yi zugo zugo, sai ya juya kan jikokin yana musu magana. Sai ya ce alama, sai ce me?
ألم أقل لكم.
Sai ya ce ban gaya muku ba ya ku jikoki na?
إني أعلم من الله ما لا تعلمون.
Ban faɗa muku cewa na san irin abin da ba ku sani ba game da Allah, al'amarin Ubangiji ba?
قالوا يا أبانا استغفر لنا ذنوبنا.
Kalu sai suka ce ya abana, ya baban mu, istaghfir lana dhunubana, ka roka Allah gafa, ka roka mana gafaran Allah game da wannan zunuban mu. Dan maganganun da muke gaya game da Yusufa, mun san muna laifi, yanzu mun gane laifin, ka roka Allah ya gafarta mana watan zunuban mu.
إنا كنا خاطئين.
Suka ce lallai mu mun zama masu kuskure, mun yi laifi ƙwarai da gaske, ba mu san al'amarin haka yake ba.
قال سوف أستغفر لكم ربي.
Kala sai ya ce sawfa astaghfir lakum rabbi, da sanan roka muku gafaran Ubangiji na.
إنه هو الغفور الرحيم.
Yace innahu, shi Ubangiji huwa al-ghafuru, shine mai gafara, rahimu kuma mai jin kai.
فلما دخلوا على يوسف.
To yanzu kuma an tashi daga nan, za a je ina? Za a je wajen Yusufa. Baba na ta munna da jatumansa da wane ne, ana ta shirye shirye kuma za a je wajen Yusufa yanzu. Yusufa na nan da rai, za a je kuma wajensa. Eh, summa tawajjahu ila Mis, sai suka fuskanta zuwa ga Mis. Wa kharaja Yusufa wal akabir saboda litalqihim, sai Yusuf da manya manyan gwamnati suka fito kuma har da shugaban kasa da manya manyan mutane aka fito saboda domin a tarbi baban Yusuf da jatumansa da ƴan uwansa. To shine ya ce falamma, shine ya ce falamma
فلما دخلوا على يوسف.
lokacin da suka shiga zuwa ga Yusuf,
آوى إليه أبويه.
sai ya tattara ainihin wato iyayensa, wato ubanninsa, wato abin nan gare shi, domin a larabci ana rinjayar da an ce abuwaihi ubanninsa, ana rinjayar da baba akan jatuma, sai a ce abawaihi ubanninsa, kamar da Hausa na ce uwayensa, amma a Hausa ana rinjayar da uwa akan uba, sai a ce uwayensa inda Hausa ne, da larabci a ce abawaihi ubanninsa. Sai ya tattaro wato ubanninsa, wato jatumansa da babansa zuwa gare shi, sai ya rungume su gaba ɗaya.
Na'am.
وقال ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين.
Wa qala, sai ya ce udkhulu misla, wato ku shiga cikin birnin Masar insha Allah, in Allah ya so, aminin, kuna amintacce, kuna amintattu. Fa dakalu, sai suka shiga. Wajalasa Yusuf ala saririhi, sai Yusuf ya zauna akan wato gadonsa ta sarauta. Wa shikenan sai ya ce baba ka zauna a nan, jatuma ta zauna a nan, yan uwana ku zauna a nan, ku ku zauna a nan, duk kowa ya bashi wurin zama kuma aka zauna.
ورفع أبويه على العرش وخروا له سجدا.
Warafa abuwai, sai ɗauka iyayensa ala, wato ai iyayensa ala arshi akan gado na sarauta, ya ba su wato gado na sarauta suka zauna akai. To shikenan wa karu lahu sujada, da baban da jatuman da yan uwan gaba ɗaya sai suka fara suka masa sujada, wato suna mara gaisuwa. Wannan ita ce ada irin gaisuwa irin tasu a nan. Amma lokacin da Annabi Allah ya turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai aka ce babu dukawa ga kowa. Wani mutum ya tambayi manzon Allah ya ce ya Rasulullah, ahadun minna yalqa akahu ayanqaniya lahu? Mutum ne daga cikin mu ya tada dan uwansa musulmi, ko babansa ko surukinsa ko malaminsa ko dan uwansa, ayan haniya lahu, zai duka masa ya gaishe shi? Manzon Allah ya ce la, ba zai haka ba. Me zai masa? Sai ya ce masa zai masa sallama, za su yi musafiya da shi. Saboda haka babu dukawa a musulunci. Kuma Allah na aiko annabawa da aqida guda, amma shari'a daban-daban, shari'a sukan bambanta, amma ga asalin aqida guda ne. Na'am.
وقال يا أبت هذا تأويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا.
Na'am. Da suka duka ɗin nan, bayan sun dago kuma daga dukawar, kala sai ya ce ya abati, ya ce ya baba, hadha ta'wilu ru'yayya min qablu, wannan shine fassarar mafarki na da na yi daca. Na yi mafarki na ga babana, na yi mafarki cewa na ga taurari 11, na ga rana, na ga wata, duk sun faɗi suna min sujada. A sai taurari 11 nan yan uwana ne 11, rana da watan nan babana ne da jatumata. Sai ya ce ya abati, ya babana, hadha ta'wilu ru'yayya min qablu, wannan shine fassarar mafarki na da na yi da can, qad ja'ala rabbi haka, haqiqa Ubangiji na ya tabbatar da ita sosai.
وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن.
Kuma ni ɗin nan Allah ya kyauta mini baba, idza akhrajani min as-sijni, tunda Allah ya fiddo ni daga cikin kurkuku. Kuma bai magana rijiya ba, domin musiban kurkuku ya fi tsanani a gare shi, saboda ya shekara 10 cikin gidan kurkuku.
وجاء بكم من البدو.
Ko kuma ya ɗauko ku ya taho da ku mina bazai daga ƙauye.
من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي.
Bayan shaidan ya babbata tsakanina da ƴan uwana baba.
إن ربي لطيف لما يشاء.
Lallai Ubangiji na latifin mai tamsasawa ne liman sha ga wanda ga abin da yake so.
إنه هو العليم الحكيم.
Ubangiji na masani ne alhakimu kuma mai hikima.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث.
To Rabbi ya ce ya Ubangiji, kar ataita ni minal mulki, wato ka bani wani abu na mulki ya Ubangiji. Yana faɗin wannan magana sanda mutuwansa ta kusa kenan. Yana cewa Rabbi, ya Ubangiji, kad ataita ni minal mulki, hakika ka bani wani abu na mulki, wa allamtani min tawilil ahadith, ka sanar da ni fassarar mafarkai ya Ubangiji.
فاطر السماوات والأرض.
Kai ne mahaliccin sammai wal ardi da ƙasa, kai ka halicci sammai da ƙasa ya Allah.
أنت ولي في الدنيا والآخرة.
Wasu mutane sun barka ya Allah, sun kama waɗansu zunzurutun mutane yan uwansu suna bauta musu, suna bin ɗariƙoƙin su, wasu waliyai ne. To ni ba da wani waliyi cikin mutane, anta waliyi, kai ne waliyi na ya Allah, fi duniya, a nan duniya, wal akhirah, da kuma lahira.
توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Ya Ubangiji, ka kashe ni ina musulmi, kuma ka riskar da ni ga bayan Allah na ƙwarai wanda suka shige gabani na.
ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك.
To shine ce hada akhirul qissa at-tawila, wannan shine ƙarshen wannan kissa mai tsawo, al-mufida, mai ba da fa'ida. Wa kullu juz'un minha, kowane yanki na wannan kissa, minha darsun, wato akwai darasi azimu mai girma, liddini, ga addini, wa duniya, da kuma rayuwar duniya. Ko fi hayatina, cikin rayuwar mu, al-ijtima'iyya, wato na tare. Fa fiha, cikin wannan kissa, muhawaratul abi, akwai muhawara tsakanin uba wato da ɗa, wa mula fatihi, da kuma tamsasawa, ma ibnihi, tare da ɗansa, wa kayfiyat tahdhibi, da kuma kayfiyar yadda ake tarbiyyar ɗa. Wa fiha mashakil, wato akwai damuwa, problem irin na yan uwa, fi ma bainahum, ciki wato tsakanin su. Wa fiha bayanu rahmatullahi, cikin wannan kisa akwai bayanin rahaman Allah, wa lutfi, da kuma tamsasawar Ubangiji, liman awwala alaihi, ga wanda ya dogara gare shi. Wa fiha, cikin wannan kisa kuma, ahwalun nisa, akwai halaye irin na mata, wa fitnatihin, da kuma fitinar su. Wa fiha, cikin wannan kisa kuma, tarbiyatu man yuqsadu bihi qiyadatu nasi, akwai tarbiyyar mutumin da Allah yake nufin sai ya zama shugaba ga mutane. In Allah so ka zama shugaba ga mutane, sai ya fara maka tarbiyya tun kana ƙarami, ka fara ɗaukan wahalan su da fitinan su da duk abin nan nasu. Wa fiha, cikin wannan kisa kuma, al-ulumu zahira, akwai ilmumuka na bayyane, allati tanfa'u nas, wacce take amfanin mutane. Wala badina, akwai boyayya, allati la yazharuha, wato la yazharuha illa lil khas, illa lil khas, Allah baya bayyana da ita sai ga waɗansu keɓaɓɓun mutane, min ibadi, daga cikin bayinsa.
Wa fiya cikin wannan kisa kuma isbatun nubuwa, akwai tabbatar da annabta war risala da kuma manzanci ga cewa Annabi Yusuf annabin Allah ne kuma manzon Allah ne. Sannan manzon Allah kansa annabin Allah ne, manzon Allah ne, don ya zo da wani kisa mai tsawo, wato mai wanda kisan tsakaninsa da kisan wato akwai zamani mai tsawo, amma ya kawo kisan yadda yake bai canza ba. Wata abiru ru'ya, akwai kuma fassara mafarki. Wa fiha cikin wannan kisa bayan akwai bayanin annal haqa, cewa gaskiya la yazharu baya bayyana da sauri illa ba da hinin, sai an samu wani lokaci tukunna. Da ga ƙarya tana ta da barbata sama, ka ganta kamar ita ce mai rinjaya, gaskiya ko tana nan kwance, sai a hankali wato take cin nasara ita. Wa fiya cikin wannan kisa kuma da'atul walidain, akwai biyayya ga iyaye, wa birruhuma da kuma kyautata musu, wal ihsan da kuma kyautatawa ilal ashira ga dangi. Wa fiya cikin wannan kisa al akhdhu bil lini, akwai cewa in mutum ya maka ganganci, ya maka abin da ba daidai ba, wato ka yafe masa, an ka kama shi ka yafe, yafe wannan sai Allah ya ƙara ɗaukaka ka kan shi kuma. Wa fi haraddul umuri ila Allah, akwai mai da al'amura ga Allah, wa talabul khatima al hasana da kuma neman wato Allah ya sa mutum kyakkyawan ƙarshe, wa nahwi hada makamancin sa. Wa satati ba'da zalika at-taqibat, akwai kuma taqib comment za ta zo bayan wannan kissa. Me kuma Allah ya ce?
ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك.
To sai Allah ya dawo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya karanta masa labarin Annabi Yusuf kaf da iyayensa da ƴan uwansa da rayuwarsa da menene, sai ya ce masa zalika min anba'il gaibi, wannan laburra da aka gaya ma ina daga cikin laburra na gaibu, nuhihi ilaika, muke wahayinsa zuwa gare ka ya kai Muhammad.
وما كنت لديهم إذ جمعوا أمرهم وهم يمكرون.
Ya kai Muhammad, wa ma kunta ladaihim, ba kanan tare da waɗannan ƴan uwan Annabi Yusuf, idza ajma'u amrahum, lokacin da suka tara al'amarin su, wa hum yamkurun, suna makirci yadda ya kamata su yi da Yusuf, wasu na cewa a kashe shi, wasu na cewa a sayar da shi. Lokacin suke wannan meeting, kai ba kanan a wajen ya Muhammad. Na'am.
وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين.
Yawa yawan mutane, wa ma akasarun nasu, yawa yawan mutane ba su kasance ba, walau harasta, ko da ka kasance, ko da ka zan kana kwaɗayin ka ga sun imani, wato yawa yawan mutane ba za su yi imani ba.
وما تسألهم عليه من أجر.
Kuma baka tambaye su lada ba kan wannan wa'azi kira da kake zuwa ga addinin Allah, wannan Qur'ani da kake karanta musu, baka ce su baka wani lada ba, ladan ka na wajen Allah. Na'am.
إن هو إلا ذكر للعالمين.
Wannan littafin Alqur'ani in huwa bai zama illa zikrun face wato wa'azi ne lil alamin ga duniya dukka.
وكأي من آية في السماوات والأرض يمرون عليها وهم عنها معرضون.
Allah ya ce so da Na'am. Waka ayin min ayatin, sau da yawa akwai ayoyi dalilai wato masu nuna cewa Allah kaɗai ke da ikon a bauta masa. Allah zai turo wata musiba ko ya turo wata abu zai firgita mutane ko ya turo wani abin da zai ba mutane al'ajabi wanda zai gwada cewa Allah kaɗai ke da haƙƙin a bauta masa, ya kamata a koma ga Allah fa yanzu. Yamurruna alaiha, ina tana shuɗewa ga mutane, wa hum anha mu'ridun, amma mutane suna kauda kai sai kamar su gani ba. Na'am.
وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون.
Aktsaruhum, yawa yawan mutane ba za su yi imani da Allah ɗaya ba kawai shi ke da haƙƙin a bauta masa ba, illa hum mushrikun, sai sun zama mushrikai. Sai ga mutum ina sallah kuma ina bautan wali, yana samsu salawatu kuma yana waɗansu abubuwa na shirka, ko ga mutum da ina abin nan da laya ko da goro ko yana shan rubutu, ko ka ga mutum ina dariƙa yana bautan waɗansu waliyai, ko zai faɗi maimakon ya kira Allah Shehu Ahmadu Tijjani. Waɗannan wato yawa yawan mutane ba za su yi imani da Allah kawai ba, sai sun haɗa shi da wani, sai sun shirka kenan. Na'am.
أفأمنوا أن تأتيهم غاشية من عذاب الله أو تأتيهم الساعة بغتة وهم لا يشعرون.
Afa amina, shi mutane za su yi imani sun amince an ta'atiyahum gashiyatun, wata mai rufewa ta zo musu min azabillahi, daga azabar Allah, aw ta'atiyahum sa'a, ko kuma sun amince alkiyama ya zo musu bagatatan, wato fujatan, ba su shirya ba, wa hum la yash'urun, alai su sani ba, suna tsaye suna cikin harkokin su kawai alkiyama ya zo musu, sun amince da haka nan, alhali kuma su shirya ba, ba su yi wani addini ba, ba su nemi wani guzurin lahira ba, sun amince da haka. Na'am.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله.
Qul ya Muhammad, ka ce hadhihi sabili, wannan ita ce hanya ta kira zuwa ga addinin Allah, wa'azi da alqur'ani da hadisi. Hadhihi sabili, wannan ita ce hanya ta shararriya, miƙaƙƙiya, fital, wacce in mutum ya bita za ta kai shi har zuwa gaban Allah, har zuwa cikin gidan aljanna. Ad'u ila Allah, ina kira zuwa ga Allah, ala basira,
على بصيرة أنا ومن اتبعني.
ala basiratin, a bisa basira, ana ni kaina, wa man ittaba'ani, da duk wanda ya bi ni, ba ni kadai ba, duk wanda ya bi ni, wato aiki da nake yi na kira zuwa ga addinin Allah haka nan zai yi.
وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Kuma tsarki ya tabbata ga Allah. Ni bayan daga cikin mushrikai masu bauta ma wani Allah tare da Allah.
وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا يوحى إليهم من أهل القرى.
Allah ya ce wa ma arsalna min qablika, ba aiko gabanin ka ba, illa rijalan, face mazaje, ba mu taba aiko mace ta zama annabi ba, face mazaje, nuha ilaihim, muka yi musu wahayi kuma, wato min ahlul qura, wato yan birni muke aikowa, inji Allah.
أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم.
Shin afalam yasiru, shin mutane ba su yin tafiya fil arda, bayan kasa, fa yanzuru, su je su ga kaifa kana aqibatul ladina min qablihim, yaya ƙarshen waɗanda suka wuce gabanin su ya zama, sun karyata manzanni, sun ki Allah, sun ki hanyar Allah, Allah ya halaka su, ba su yawo a duniya su gani.
ولدار الآخرة خير للذين اتقوا
Kuma lallai gidan lahira, wato samun aljanna, khairu lil ladina taqaw, shi yafi ga waɗanda suka bi dokokin Allah.
أفلا تعقلون.
Shin ba ku hankalta ba, ku yi hankali ba, ku dawo ga hanyar Allah?
حتى إذا استيأس الرسل
Har sai lokacin da ainihin wato manzanni suka ɗebe ƙauna,
وظنوا أنهم قد كذبوا
suka tabbatar da cewa su kan an ƙaryata su,
جاءهم نصرنا فننجي من نشاء
sai taimakon mu ya zama su kuma ji Allah, sai mu tseratar da wanda muke so.
ولا يرد بأسنا عن القوم المجرمين.
Ba a je da azabar mu ga mutane, ga barin mutane wato mushrikai.
لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب.
Allah ya ce hakika cikin laburran Yusuf da shi da ƴan uwansa da iyayensa ɗin nan ibratun, akwai abin lura fa, li ulul albab, wato ga ma'abuta hankula.
ما كان حديثا يفترى
Wannan abin da ake karanta muku ya mutane na Alqur'ani ma kana hadisan yuftara, ba magana ba ne wacce aka kago ta haka nan kawai.
ولكن تصديق الذي بين يديه
Wannan littafin Alqur'ani ya zo ne don ya gaskata da littattafai da suka shige gabaninsa kamar Attaura da Linjila da Zabura.
وتفصيل كل شيء
Kuma ya zo don ya yi bayanin komai daki daki ne.
وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.
Kuma wannan littafin Alqur'ani shari'a ne kuma rahama ce ga mutane masu imani.
سورة الرعد مدنية وهي 44 آية.
Sadakallahu alazim.
54 آية.
Tambaya daga Baba Abdullahi. Ya ce me ke hukuncin matan da za ta tambayi mijinta?
Akwai magana guda, don Allah mata su dakata har sai an gama karanta tambayoyi da sauran mutane. Wanda ya san ya zo don Allah ne, don Allah ya dakata a karanta tambayoyi da sauran mutane, sannan a yi addu'a a tashi. Ko? To.
Ana cewa me ke hukuncin matan da za ta tambayi mijinta zuwa wani wuri bayan ya yarda mata kuma ta zarce zuwa nata sha'ani?
To wannan bata kyauta ba, domin duk sanda ta roƙi mijinta za ta wani wuri, to wannan wurin fa Allah ya sani. Tana fita daga nan wurin ta kama hanyar wani wuri kuma daban, duk taku ɗaya Allah na turo mala'iku su la'ance ta, kuma ana rubuta mata laifi. Tana tafiya cikin la'anar Allah, ta dawo cikin la'anar Allah ne.
Tambayar sa na biyu ce na ga waɗansu sukan yi sallar isha da kuma ashan tare da jama'a cikin sahu kuma su fita su ƙi yin shafa'i da wuturi. Amma bayani game da haka.
Eh to ba komai, sai su je gida, sukan je gida su yi kenan ba. A sallah shan ko kai da jama'a ko kai kai kadai.
Ce menene hukuncin yin hayaki?
Wani hayaki?
Hayaki na magani.
Irin na yan bori? To ban san abin da ake haɗa hayaki da shi ba. An ce ana haɗawa da jini da menene, wannan an haka ne shirka ne.
Tambayar sa na huɗu ce menene iyakacin sadaki? Nawa ne?
Rubu dinarin ne. Ai wato mafi karanci yake nufi ko? Mafi ƙarancin sadaki. Amma in gida iyakacin sadaki ne, bai da iyaka a sama. Sadaki bai da iyaka. Bai cewa abin da ko hatta ko da miliyan ina iya zama sadaki. Amma in mafi ƙarancin sa ne wato rubu dinarin ne.
Tambayar sa na biyar ce yaushe ne ake ganin daren Lailatul Qadr?
Wato daren ana zaton ran 27 ga wata ne ake fara abin da ake sa tsammani har zuwa ƙarshe kuma.
Ya ce ko Amin.
Allah ya sa mu gani.
Ya ce mai kuma ya kamata musulmi idan ya ga wannan daren?
Sai tashi ya ta ibada kenan.
Daga Hawa Sama'ila ta ce mace ne mai ciki wata 3, sai ga watan azumi ya zo. Ranar farko sai ta ɗauka azumi, ta yi tafiya ta tashi daga Shandan zuwa Makurdi, kishin ruwa da yunwa kamar ya kashe ta. Sai ta sha ruwa kamar misalin ƙarfe 3 na yamma, har gari ya sake wayewa, ta kuma sake ɗaukan wani azumi. Washe garin ma bata iya kaiwa ba, ta sake shan ruwa. Tun daga nan bata sake ɗaukan azumin ba. Me ke hukuncin wannan azumi nata?
To wannan dama an ce mace mai ciki in tana ganin cikin ta zai wahal da ita ba za ta yi azumi ba, wato ta ci abinci, in azumi ya kare ta rama.
Daga Murtala ya kamata. Ya ce I have an illiterate brother who has not been to school. So if he did something wrong and I try to tell him his wrongs, he does not listen to me. What do I do about this?
Okay, you should not care. You just tell him. Let him accept it or not. If you tell him, you finish your own.
Sai kuma daga Fatima Abdulgani ta ce idan kafara na azumi 60 ya kama mace tana cikin yi sai ta ga jini, yaya hukuncin wa'annan da ta azumin da ta yi na baya?
To kafara in ya kama mutum an ce ya ciyar tukun. Ya yanta ku yanga, an babu ya ciyar tukun. Sai bai da abin ciyarwa sannan sai ya yi kafara. To idan mutum yana yin kafara, kamar mace in tana kafara, gaskiya ban san wannan ba. Abin da na sani shine wato ana farawa da yan ta koyan in babu a ciyar da miskini, in babu sannan a yi azumi. To amma kuma yanzu mace ce take azumi, ta fara azumin kuma sai ga jinin haila ya zo, ko? To ban san wannan ba.
Ta ce shin haɗuwar maza da mata gun wa'azi haramun ne?
Sai dai matan su koma gefe yadda ba su haɗuwa, wato in ga mata ga mace ga namiji ga mace ga namiji ana haɗe kenan, wannan haramun ne. Sai dai in matan su koma gefe yadda ba maza tare da su, maza kuma suna wani wuri daban.
Kamar yadda ake yi a nan.
Ta ce me yasa a nan duniya aka ce tsaraicin maza da mata haramun ne, alhali kuma ranar kiyama duk za a tashi tsirara?
To ai tana tashi ba wando, ko za ki yi da fatari ne?
Sai daga Abubakar Baba ya ce ina son wani bayani game da wasan ƙwallo, domin na ji malam ya ce haramun ne, shin ya haramta ne ga masu kallon ko kuma ga wanda suke bugawa?
Kada aflaha. Kada aflaha al-mu'minun.
قد أفلح المؤمنون.
Kada ku ji bayan Allah waɗanda Allah ya tsara su. Yace waɗannan su ne bayansa, su ne mu'minai na ƙwarai. Allah kuma sai da ya rantsuwa ya ce kad aflaha al-mu'min, sai da zo da harafin tahqiq, sai ya ce kad aflaha al-mu'minun. Haqiqa mu'minai sun rambanta, sun ci babban nasara duniya da lahira. Saboda haka duk mu'mini, duk mutum yayi tunani in mai addini ne, yayi ƙoƙari ya samu kashi cikin waɗannan mutane. In ka duba ka baka cikin su, to kai asara, yi ƙoƙari ka shiga cikin su. Ya suke mu'minan nan?
الذين هم في صلاتهم خاشعون.
Su waɗannan mu'minai allazina hum fi salatihim khashi'un, su ne waɗanda suke tsoron Allah, suke kankan da ke, suke tawali'u a cikin sallar su, sun san abin da suke yi a cikin sallar su. Na'am.
والذين هم عن اللغو معرضون.
Su mu'minai wallazina hum anil lagwi mu'ridun, masu bijira, masu wato masu kauda kai daga barin duk kowane irin wasa. Shin ƙwallo wasa ne ko faɗa ne? Wasa. In zaka je ko zaka ce zan je ina, zan je wajen wasa. Allah bai halicce ka don wasa ba, bai halicce sama da ƙasa ma don wasa ba. Me yake cewa?
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Allah ya ce ban halicci mutane da aljannu ba illa li ya'budun, sai don su bauta mani, ba don su yi wasa ba.
وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما لاعبين.
Allah ya ce ban halicci sammai da ƙasa da abin da ke tsakanin sammai da ƙasa don wasa ba, in ji Allah.
لو أردنا أن نتخذ لهوا لاتخذناه من لدنا.
Da muna so mu da muna lau kai
لو كنا فاعلين.
ya kamata mutane su dawo ga hankalinsu. Shin ƙwallon nan in za a je ƙwallo ana sallan ƙasar ba wasa ba ne? Wanda je wasa yana sallan ƙasar ba ya sallan ƙasar. Akwai wasu mutane saboda tsananin halaka hatta kai ma da watan azumi in za su buga ƙwallo sai a ba su wani abu su ci, a ce su yi kafara su ci abinci. A ƙasar nan ana haka. Kaga mutumin da ya da wannan kafiri ne kawai, domin ya da ya saba wa Allah akan ya gyara zuciyar wani mutum. Allah ya ce abin nan haramun ne. A haɗuwar maza da mata ma a wajen kaga haramun ne. Sannan ga ɗan ƙwallon bai zuwa sai ya yi tsiraici je daga jeren wando. Sannan kuma aka je wajen ƙwallon har lokacin sallar magariba ya wuce ma ba a yi ba. Abubuwa da ke tasowa ciki Allah kaɗai ya sani. Amma wannan wanda ya ga dama ya wanda bai ga dama ba.
وقل الحق من.